الحمد لله رب العالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعد، وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم على خير البرية محمد بن عبد الله، من تبعه نجا ومن هاد عنه غوى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوان المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rayukan mu ta zo wannan safiya ta Alhamis, kuma Allah ya ba ni ikon tsaya a wannan masallaci na Juma'a mai albarka a ci gaba da darasinmu gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙadari mu karanta, wanda muna akan al'ubudiyatu wa atharuha fi isti'nafil hayatil islamiyya rashidatun ala minhajin nabawi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari mun aje. Malam ya ce fahal tahqiqul ubudiyyah, shin tabbatar da ibada ya kunu yana zamowa, tabbatar da ibada yana zamowa ba da istikhlafi wa tamkin, bayan mayarwa Allah ya baka khalifanci, ya ba ku khalifanci, ya makkana muku, ya mallaka muku, ya ba ku dama cikin ƙasa. Wal jawab bila khilaf, za mu baka amsa kuma babu saɓani a kai. Anna tahqiq al ibada a ubudiyya, lalle tabbatar da bauta, sababin istikhilafi wa tamkini, shine dalilin da Allah zai baka dama da sai dara akan komai. Inna listikhlaf ya kasance ga mayewa wa tamkini da mallaka ma takalifin, akwai kallafofi fi za ta nafi cikin ƙashin kai, wa fi waƙil hayati, kuma a cikin faruwa abin da ke faruwa ga rayuwa. Duk wanda kaga Allah ya ba mulki, to wallahi mai yawa wahala yi. Don haka in kaga Annabi Yusuf alaihi salam kan da ya zan sarki wahala yi, gashi kuma annabi Dawud ma in ka duba haka na za ka iska kan wasu baiwa ce daga Allah, amma dai mallaka ma ƙasa akwai wahala, baka dama akwai wahala. Don haka in kaga shugaban ƙasa Buhari marigayi, muka duba kan da ya samu mulki ya wahala. In wa duba shi ma Tinubu, shugaban ƙasar mu na yanzu mai ci, shi ma ya wahala. In gwamna ka gani ya wahala. Don haka su ahalus sunna, alƙawalin da Allah ya musu na mallaka musu ƙasa da mallaka musu dama, to shine tsaye da addinin Allah tsakani da Allah, ba minahici. Listikhlaf wa tamkin takalif, kaga baka khalifanci da makana maka abubuwa yana da kallafe-kallafe. To a yaron yanzu, ko in ce yaren yanzu, ko mutane yanzu, su abin da su ci bilis ba wahala. Ka gane?
Kawai ya ci bilis. Ya ga mahi yawansu dukkan buɗe musu shago za su canye shago, saboda ba san wahala ba. Duk abin da ka ba su na gudanar da rayuwa ta yi albarka, sai su halaka, saboda ba wahala su ta ba. Wanda ya wahala ya samar da abu ya yi kowa sanin zafinsa. Don aka ga sahabbai da sun kai yaƙi, suka yi jihadi, har kalimar la ilaha illallah ta tsaya, sun fi kowa damuwa akan a taɓa musulunci. Kina sa wasu malamai ke cewa ɗiyan da an ka haifa gabanin musulunci sun fi ɗiyan da an ka haifa cikin musulunci. Mi a hikima wannan magana? Za a ga maka tobarata in hikimarta, su ɗiyan da an ka haifa kan da musulunci sun san wahalar da an kai an haka musulunci, kuma sun san dolanci da sakarci na bautar gumaka da kashe-kashe da shaye-shaye da zinance-zinance. Sun san illa su, sun ka tuba sun ka bari. Su kuma ɗayan da aka cikin musulunci ba san da wannan ba, ba san wahalar da an kai an ka kawo musulunci ba, banza sun ka ci. Kawai mutum ya tashi ya samu uba ne musulmi, uwa ta musulmi, bai san wahalar da an kamar mutum na ya tashi ya iske baba ne ya rasu ya bar mai dukiya, ina san wahalar ta? Bai sani ba. Don haka yana da kan da ka samu wannan matsayin a cikin rashin wuce wuri da ainihin bakar watan ɗaukar kai ko girman kai ko takama, a cikin rashin jinkiri bayansa da kuma taimakekeniya cikin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kai, inna kasira minan nufus, da yawa daga rayuka, qad tathbutu, tana tabbata, alal mihnati wal bala, akan jarabobi da bala'i. Za a ga mutum malam ya samu gwagwarmaya mai zafi. Yanzu ga dubi Malam Abubakar Gumi, Allah shi masa rama, ai dubi gwagwarmayar da yi, dubi wahalar da yi, kan da ya samu har da awa ta tsaya tashi, ka dubi irin wahalar da yi. Amma wani banza ya ɗauka, ko da ya tuwa iske bayan Allah sun wahala, sun wahala, shi kawai banza ya ɗauka. Malam Bahaushe ya ce ya ɗauki guru cikin suɗi. Walakin alƙalil qalil, sai dai kaɗan ne, huwa allazi yathbutu, wanda ka tabbata, ala tamkini wa na'ama'i, akan ainihin ba da kai bori ya hau da ƙaruwa. Alaysa ibtila yakunu bidarra'i wasarra'i? Ashe jarabawa ai ta ƙunshi wahala, tsanani, kuma ta ƙunshi sauƙi. Hanyar da'awa hanya ce ta adawa ga waɗanda ba su ƙaunarta, don haka tana tattale da ƙalubale kala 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 kala. Don haka masu da'awa kan da ku zan shugabanni, kuma laƙi ƙasa ku ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, a zartar, sai kun wahala. Kuma ga tana ana yi. Lokacin da in ka ce Allah ya ce, ba mai ɓacin ubanka. In ka ce manzon Allah ya ce, ba mai ɓacin ubanka. Ba yanzu a ja magana Allah ba, a ja magana manzon Allah, mutum ya ɓaci uwarka ko ubanka. Inna thubutal qulub, lalle kahuwar zukata, alal haƙi, gaskiya, ba da tamkini, bayan an samu dama, manzilatun, masauki ne, fawqal istikhlaf, birbishin maiwa, wa tamkini, da kuma makkana ma ƙasa. Fahiyar lati, ita ce wannan tahami ke kare shi kuma take tsare shi, Wa hadhihi hiya haqiqatun, wannan ita haqiqa ne allati nataqa biha alquran, wadda Qur'ani yayi magana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ولينصرن الله من ينصره إن الله قوي عزيز. Allah ya ce wallahi wala yansuranna Allah, Allah zai taimaki, zai agaza man yansuru, wanda ke taimakon addininsa, domin Allah mai ƙarfi ne kuma gagara ne. Sai ya ce الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Yace waɗanda in mun ka makkana musu, muka ba su dama cikin ƙasa su tsaye da sallah. To wagga ayata malamin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna dan ɓangaren Jos, don ɗai rashin wahimta sai ya ce wagga aya ita a hujjar sallah, siyasa ta yi sallah muhimmanci. Wanda shi Abubakar Gumi da ya magana ai bai ce haka ba, bai ja ayar ba. Kai yanzu ka yi Malam Abubakar Gumi sanin Qur'ani da sanin tafsir. Ƙa'idar tafsiri sai kana da marji'i da masdari. A ina muka samu marji'i ko masdari na cewa siyasar Najeriya ta yi sallah muhimmanci da wannan aya? Kuma waɗanda masu wannan tafsiri su ne an masu fatawa na ƙasa na ƙungiyar Izalar Jos. Akwai buruka ko babu? Sannan ƙarƙashin aya ga sai Allah ya ce aqamus salata. Sallah ga fiqhun Malikiya, ko kwanci haki bisa gadon asibiti kana nishi, inda ya an ci mahu kana cewa na son ka ce dole sai ka yi ta. Sallar da korin yaƙi ana saran ka kana sara wurin tsire kalimar shahada, ba yadda ka ba sallah ba sai ka yi sallah. Balle wagga siyasa ta Najeriya wadda akwaɓe dame a ce wai ita ce wagga aya ita a hujjar cewa wai a siyasar Najeriya ta yi sallah muhimmanci. Shi wanda ya magana ga yayi bayani, mai gamsuwa ya gamsu, wanda bai gamsuwa bai gamsuwa shi dama. Amma kai ka ce aya ga a hujjar maganan nan, a duk duniya babu tafsiri na buruka irin naku. Ashe ba ƙaramin kuskure malamai ka yi ba, shi na sa duk malamin da ya kuskure sai a yi mai ahuwa, ba a yi mai cin mutunci, ba a yi mai cin zarafi, sai a lura sai ya gyara. Amma sai ka kawo abin nan kamara kajiya, ai nan ma ya kuran alfun, nan ya kuran kaza, ai nan ya kuran kuran. Kai ga malamin ka ba ma kure ka ba, saƙon Allah ya kai, an ƙyale shi. Da wanda ya fasa a ayar da cewa ita hujjar siyasa ta yi sallah mai mun la, saƙon Allah na ya kai, saƙo na ya kai. Don haka ya ahli sunna, hankalinku ya dawo. Na rinƙi da Allah, duk malamin da an ka kawo ma kyamara an ka ce abi kuri ne, wallahi bai jin daɗi. In kuma kuna da masdari ko marji'i na tafsirin ga, don Allah ku ba mu. Muna da tafsiri guda huɗu. Akwai tafsiru Qur'ani bil Qur'ani, shine shine an kai nan. Akwai tafsirul Qur'an bil hadith, shine an kai nan. Akwai tafsirul Qur'ani bil ma'thur, shine an kai nan. Akwai tafsirul Qur'ani bil ra'ayi, wannan shi an kai na ƙarshe, ra'ayi ne kawai ba hujja ba. Wa atawu zakka, suka ba da zakka. Wa amaru, suka yi umarni bil ma'ruf, da alheri, wa nahaw, sun ka hani anil munkar, daga abin da bai kyau. Walillahi aqibatul umur, ƙarshe dai na al'amurra masu kyau ya tabbata ga Allah. Innahu, cewa shi tabatun, tabbata ne, alal minhaji, akan tafarki, ba da iskhilaf, bayan mayawa, wa tamkina, ba da dama, kama sabatu alai, kamar sun ka tabbata gare, Min qablu, gabani, wahum su yulaquna, suna haɗuwa da ashadda anwa'il bala'i, na mahi tsananin jarabobi, ala yadil kafirin, akan hannun kafirai. Watan wada Allah ya mallaka ma musulman farko mulki, ya ba su dama cikin ƙasa su riƙe addinin Allah jabo, ba cewa an kai da abin nan watan siyasa ta yi sallah muhimmanci ba. Wannan shine tafsiri na ahli sunna wal jama'a a yadda dai a wurin duk malamin sunna. Amma cewa fassara ayar gada sallah siyasa ta yi sallah muhimmanci, tafsiri ne wanda dama an faɗi ƙarshen zamani za a yi malaman da za su fassara Ƙur'ani da hadisi fassarar da babu wanda ya rige su a duniya. Aljani bai rige su ba, mutum bai rige su ba, su sun kai abisu. Ni bambancin da wanda ya ce ainihin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce qad khasira alladhina qatalu auladahum, ya ce ta hujjar wanda bai barin a ba ɗa ne polio ya zan wawa, ya zan jahil, ya ce waga aya ita aya polio. Me an bambancin da wanda malamin da ya ce wagga aya ita aya siyasa ta yi sallah muhimmanci? Me bambancin su? Da haka ku ja kunnan yaranku wayannan da ka haushe haushe, ai kure nan, ai wahami nan. To duk duniya faɗa min wahamin da ya fassara ayar ga cewa ita ayar siyasa ta sallah muhimmanci. Kuma shi Malam Bakar kuma bai ce haka ba. Kuma Malam Bakar kuma ya san ayar ga, amma bai ce ayar ga a hujja ta ba. Shi dai yayi tawili ne, yayi bayani, wanda ka gamsuwa ya gamsu, wanda bai gamsuwa bai gamsuwa. Don haka ku ji tsoron Allah, ku ja kunna yaran ku. In ba haka ba, na rantse da Allah, in mun ka shiga wanga babi, wallahi cikin ku ba mai shan ruwa cikin daɗi. Kuma kun san malaman da sun kai fasarar ga, amma muna tambayar su masdari da marji'i. Ba a tafsiri ba masdari ba marji'i. Wabihi, da wannan ya tabayyana, yake bayyana annal ubudiyyata, bauta Allah, sababin istikhlaf. Duba, riƙe Allah shi an mafarin ka samu khalifanci. Riƙe addinin Allah, riƙe bautar Allah, wattamkini, sai Allah ya mallaka ma, ya miƙa ma abubuwa da yawa waɗanda can da baka da su. Ya ga duk inda kun ga malaman sunna masu da'awa tsakanin da Allah, wallahi za ku iske su cikin daɗin rai da natsuwa, ma'ana suna da ainihin dama. Malami guda in yi magana, sai ka iske magoyan bayanta sun yi 100. Saɓanin mai kuɗi, in yi magana sai ka iske mutum 30 sun buwaye. Saboda mi? Makanar da Allah ya ba malami na sunna mai da'awa bai ba wani ba. Wani sarki ke cewa, "Malam, ku ku gode ma Allah, mutanen ga da ka taruwa gare ku, mu in mun ce mu tara su, miliyan nawa za mu kashewa kan mu tara mutanen ga? Amma ku ku dubi mutanen da Allah ka tara mu." Ai makkanawa ce. Ko mutane sun fi 1000 suna sauraron ka, ai makkanawa ce, ai dama ce Allah ya baka. Faqad wasafahu, ya siffanta su Allahu Allah, bil iman, da imani, wal amalu salih, da aikin ƙwarai, qawla istikhlafi, gabanin mayarwa, wa tamkini, da kuma ba su dama. Wa hiya gayatul istikhlaf, ita ce kolin maiwa, ba ana nufin wai siyasa ba. Allah ɗaya ya makana ma tsoro da bauta tai da tsare dokoki ne, ai Allah ya makana ma. Domin duk abin da Allah zai makana ma bai kai kamar tsoron Allah ba. Inna akramakum inda Allahi ataqakum. Wa tamkini, da abin nan watan baka dama, allati wasafahum Allah biha, wadda Allah ya sifanta su da ita. Fa qala ta'ala, ai Allah ya ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Allah subhanahu wataala ya ce kai, Allah ya yi alƙawari waɗanda sun kai imani daga cikin ku, kana ji, wa amilu salihati, suka yi na ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi, zai ba su khalifancin ƙasa. Duba imani, aikin ƙwarai. Kama stakhlafa allazina min qablihim, kama wanda ya mallaka ma yannansu wayanda suka rige su towa duniya. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah zai makkana musu dama addinin su cikin natsuwa da kwanciyar hankali wanda ya yarda da su, shine addini wanda ya zaɓa musu addini. Inna dina inda Allahi Islam. Wala yubaddilannahum, zai canza musu, min ba'da khawfihim, bayan tsoron da suka ji na arna, amanan, sai ya ba su aminci, kwanciyar hankali. Ya abuduna ni, suna bautata, la yushrikuna bi shay'a, ba shirka da komi. Wa man kafara, wanda ya kafurci ya butulce, ba da zalika, bayan haka, fa ulaika humul fasiquna, sune karkatattu lalatattu. Waɗanga ayoyi ba sun sauka akan siyasa ta yi sallah muhimmanci ba. Siyasar Najeriya wagga da aka yanzu, sallah ta yi ta muhimmanci. Ga nan kun zaɓi Buhari, ko da ya rasu kuna ɓaci ne. Kun zaɓi Tinubu, yanzu kuna nan kuna ɓaci ne. Kun zaɓi Aliero, bai ban mulki ba sai da kun ka ɗora ɓaci ne. Kashe-kashe sallah muhimmanci? Siyasar Najeriya wace ɓanna abba awa Allah cikinta? Eh, har malami ya haye mumbarin ƙasa, su ko 'yan zugi ana saɓon Allah suna kabbara, shi kuma ya mai kabbara an mai sai huri, shi ko ya ƙara nuta cikin ɓanna. Suna ganin ba a ganewa, wai hakku yadda ku buɗe wanga babi, wai malam wani ai shubha ya ka kawowa, duk shubha ta yi wanda ya ga ɓanna cikin Ƙur'ani. Kwanaki wani malami ɗaya magana kan sadaka da masa, an ka kama da na ga matsalar da cin mutunci ta da cin zarafi, sai na ce to shikenan, ai kuna da tako illa kyalewa ake. Wanda ya hau mambarin ƙasa ko na jiha ya ce an samu sabon ilimi yanzu na lokaci, ya gano rana ba ta gudu, duniya ka tahiya ita ka juyawa, ya ƙaryata Allah. Allah ya ce wa shamsu tajari, duk malamin duniya ya fassara mana tajari, jara ya jari jariyan, ka fassara mana don Allah. Sun ga ce sun samu ilimi, su kuma jahilai babu karatu ko ƙawa'idi ba a sani ba. Ya fi kowa zuwa yawon wa'azin ƙasa da na jiha, amma bai san ahalar ba. Wallahi ba ga biyu ne bai iya ba, amma duk inda aka wa'azin ƙasa sai ya tai. Kana zuwa wa'azin ƙasa ga na sama baka iya ba. An ka kai su an ka baro ana ƙaryata Allah, malami bejin kunya Allah ya ce wai duniya ka yawo, wai an gano ba rana ka gudu gaba. Imamu Qurtubi cikin tafsiri ne ya ce a'a, wallahi rana ka gudu. To ranar na saki wannan bom, wani ɗan social media na ƙungiyar Izalatu Bid'a Ƙarfa ya ce malam ya ce saƙo ya kai saƙo kuma ya isa an da kason ya kai ne. To in kun ga ce ku buɗe irin wannan babi, na rance da Allah za mu ga samu kowa aya ga hannu. Muna da tsohin wa'azuzzuka tsohiwa wanda malami da ya haya mimbari ya ce mai addu'a su ina Allah ya ce ma ko manzo Allah ya ce mai taron addu'a suna kahiri na. To wai mutum ya zo ya buɗe wai ba ai wai da ma shibuhin malama ne ku ba shi wani ba wani ma kahirci nawa ba ɗere ne zai ɓaci wanga babi, wallahi ranka zai ɓaci. Idan kuna sassauta ku sassauta a te lahiya, in ba ku sassauta mu muna da kayan aiki kuma wallahi muna iyawa.
Kuma kai ka san ana iya, ba cin mutunci, ba cin zarafi, amma gashi karatun ku fassara aya ba daidai ba, a fassara hadisi ba daidai ba, a yawan manzon Allah mu gama fahimta wanda babu wanda ya mai ita sai ku. Wai saboda ɗaya kariyar ra'ayi, saboda siyasa, duk 'yan siyasa ɗaya na shi ne sai wasu ma ce musu 'yan siyasa. A gani ɗan siyasa yana ba ɗaya ne su ci ku zaɓe, ya ci zaɓe shi duk abin da aka yi ba dai ya ci ba. To haka malamai yanzu suke, 'yan siyasa ɗaya ne. Wa azhara Allahu nabiyyi, Allah ya bayyanar da annabinsa, ya ɗora shi akan addinai duka. Dama ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu, don ya ɗora shi akan dukkan addinai. Wa makkana lidinihi, kuma ya makkana ga addinin sai ba shi dama, fakanu amina, suka zama amintattu. Sahabbai ba siyasa sun karunguma ba, Allah ya ba su halifanci, ya ba su mulki, addinin Allah sun ka runguma tsakani da Allah suka harakan nan da Allah ya ga tsakani ne da shi suka yi, ba wani shirka ciki, sai ya makana musu ƙasa, makana dama, Allah ba su dama ta shugabanci ko ina. Malaman sunna kun samu sa'a, Allah ya makana muku ƙasa gwargwadon iko, sai kun ka ɓarar. Ga dama Allah ya baku, amma sai kun ka ɓarar. Abin da ya sa da ba ku da ƙarhi, Allah ya ba ku ƙarhi, wallahi ya riƙe gaskiya jabau. In hadisi ya to kowa ya gitta mai, muna gitta mai wallahi. In aya ta zo ko gitta, wallahi muna gitta mai. Amma zai ga an ce kuwa malami na magana ya sassauta, akwai dan majalisa na wurin nan zaune, ciya mana nan zaune, kai ko haɗa mai ya sassauta, gwamna ya ɗo nauyin wa'azin ga yana wurin nan zaune, kai ce da shi yaki. Don Allah mina hacci bai shigo ba ga addini. Da kai ka gayyata, yanzu kai aka gayyata, gaba kai ko baya. Manzo Allah ya ce wa hurun ba da kurun, Allah ya kare ni in gaba in baya, sai na yi gaba sai in rushe in yi baya. Allah ya kare mu da wannan, amin. Laqad ta haƙaƙa, ya tabbata wa'adullah, alƙawlin Allah, marratan maya, wa dalla ya tabbata almutahaqqiq, abin tabbatarwa, wa waƙa'an kuma mai faruwa, ma damal muslimuna ala sharɗillah, wallahi matuƙan musulmai ahli suna kun ka riƙe magana ga ta Allah, ya abudunani, suna bauta min, la yushrikuna bi shay'a, ba su shirka da ni. Tauhidi wanda muke da hujja, hujja, qala Allah qala rasul, ba ruwanmu da kowa fa akan fassara malaman sunna haka muke. Yanzu sai mun ka dawo a'a akan fassarar malam wani ko ƙungiyar wani, ko ba haka ba, sai rauni ya shigo. Shi ko wanda duk malamin da ya tsaye akan tauhidi ba sai dai ta Allah ko yanzu malami ya yi tsaye, amma malam baka gurin cikin abin da Allah ya taimaka tauhidi da ya riƙa, ba wani malamin da aka dora ma kulla sharri na a kashe shi a halaka shi irin Malam Bakar Gumi, amma Allah ya kare shi har sai da ajali ne yayi. Bibi da ta Idris Dutsen Tanshi, wani gwagwarmaya abai gani ba, wani musiba abai gani ba, tsarewa nawa an kai mai, sai da dai ajali ne sannan ya rasu, wanda kowa sai ajali ne ya yi karsuwa. Amma kuma da Allah ya karɓi ne, Allah bai makana mai ba ko bayan ya rasu. Abinda Allah ya mallaka ma malam kan da ya rasu bai da shi, bayan rasuwa ta yi jama'ar da Allah mallaka mai sanda yana da daidai da suna. Damar da Allah ya baya Bauchi, ba wani malamin da adda wannan dama har yanzu. Ƙarhin da Allah ya baya Bauchi har yanzu ba wani malami wannan ƙarhin, bayan ma yana kabari har yanzu baka cin mai ba, da ƴan hasada da ƴan ƙiyayya da ƴan bala'in, har yanzu Dutsen Tanshi na kabari amma baka cin mai ba.
Don mi tauhidi, ka riƙe tauhidi. Wallahi ko riƙe Allah ka ga hadisi, amma saboda kana maye makwaɗaici kana iya kwana. To ai ya za a yi an ga lokaci ya canza, ya canza, ya ba annabi, kai ma ka bi. Malaman da sun kai tsaye su tsayin daka suna nan, kuma Allah ya taimake su, kuma Allah ya kare su. Yanzu kai saboda Allah garin ce ga kai ka sani in ba baiwa Allah ba wa iya makana muna abin da a gare mu saboda Allah sai Allah. A zo irin wannan masallacin juma'a a ce an ƙare cikin wata 3. Wani malami ɗaya zala ce mai wallahi masallacin su DDC ɗaya shekara ta 10, shekara 10 DDC ya ce wala ba ci gaba ba. Kawala akwai malamin da yana tuwa masallacin ga malamin izala na babba, abin da ɗaya ce mai saboda abin ya birge sai ce shege ya rusa. Malam kai ga ya ce na yi. To wallahi ina gaya muku, kun bar da'awa ta farin, da'awa ta farin kun bata, kun kama buɗar dawa. Da'awa ta farin kun batta, kun kama buɗar dawa. Wanda ya bar da'awa ya kama buɗar dawa, wallahi ƙarya ta ƙare. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ya abudu da ni, suna bauta min, la yushrikuna bi shay'a, ba shirka da ni da komi. Wallahi banda laya, banda karhu, gidana da gonana da motata da mashin ɗina da jikina, banda laya banda komi, na riƙa Allah. Wa man yatawakkal ala Allah wa huwa hasbu. Ban san wani surkule da nake ba, saboda mu shi mun kasha, shi an ka ba mutum muna yare tauhidi. Allah Allah, komi ka samu Allah, komi ka rasa Allah, shi mun ka sani. Kwantawa Allah, tashi Allah, haka manzon Allah ya ba mu. Ci Allah, sha Allah, alhamdulillah, bismillah, duk ba Allah na muka ambato ba. Karance da ya salihin, komi za ka yi Allah, komi za ka yi Allah. To shi na Allah ya ce wa zakirin Allah kasiran wa zakira, da kaji zakiron Allah na ƙwarai, komi Allah. Allah ya samu tsaya haka mu rayu haka. Sun magayyaru kajiya sai sun ka canza, shi kenan an ka canza. Yanzu ahli suna kun dawo wa kuwa kuka waɗa wane kujera ka za samu, ni ban samu ba, ya kace da hannu wani ya samu kujera, wani ya bashi bai yan min ba, shikenan. Wai wanda ka faɗa da bid'a da kahirci ya tsaye da sunna, ya dawo yana faɗa kan tsaye da kujera. Na wallahi ka gani ne, in kujera 1000 an karaba na umra ban samu ba, ban damuwa, na san ban da rabo ciki, da ina da rabo da Allah ya banno. In kujera 1000 an karaba na aikin haji, wallahi ni ban cika da ban taba damuwa ba. Ran da nake ban roƙi kujera umra ga kowa ba, ban roƙi kujera haji ga kowa ba, ran da Allah ya taimaka aka ban in tafi. Amma wai in ce in roƙa, ban taɓa ba ran da Allah ya duniya. Amma Allah ya ɗane min gindi, na ɗebe kuɗi na aljuna na biya umra, ni te ni da wani ɗalibi wani daga cikin ɗalibai ya ce malam nawa ka kashe? Ni ce ga abin na kashe. Ya ce to ga kuɗinka. Ya biya min bayan na dawo, kuma yana nan da rai yanzu aka bai rasu ba, kuma yana nan da arzikinsa, Allah ya tsare masa arzikinsa. To wala kulli halin sai aka dawo wurin kokuwa, wanda ka kokuwa da kafurci da bid'a, sai ya dawo na kokuwa kan kujera, kan matsayi, kan kwangila. Masallaci guda ana iya rikita ya izala. In gona ba da duba kwangilan masallaci guda, kwangilan nan na iya haddasa bala'i cikin yan izala da ƙiyayya da adawa da raba masallaci. Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Dama cikin ku akwai wanda duniya yaka buƙata, wani kuma lahira yaka buƙata. Kuma ku ce wai mu ƙyale ku, wallahi wanda kuka yi mana wa'azi sai mu yi muku. Wai ko wani yaro ya sheko ko ina ya ɓaci wanga Kabiru Gombe kahiri na, ai Kabiru Gombe ka ya kore kana. Yanzu kai akwai kure irin ƙungiyar izala zata yi wa gamugun ya fasara.
Bisa mambarin ƙasa kuma ba mai gyara, kana gyara sai a ce ma ɗan tawaye. Shi an babban makamin nukiliyar su. Ni ko an yi ta sako min shi bai kama ni. A wala mana an yi ta sako ni komi, an ce ni, an ce ɗan tawaye, an ce Yahudawa sun ka ɗauki kwangila ta, an ce min ɗan shege, an ɓaci uwata, an ɓaci ubana. Amma wallahi wani kasan ka kai ma kamar Najeriya ta kai ma Amerika hari. Ni Amerika za ta ji da harin Najeriya? Ni ta ji. Amma yadda Amerika ta kama Najeriya hariwa, Allah ya tsare, Allah ya kare ka su kawo mana hari. To ya ahli sunna, hankalin ku ya dawo, an canza a shi an ba ku so wagga murya to ita ka banda muku rai, kun canza, kun hurhura. Wallahi ba ɗan izala kuke na asali ba. Kakka kan mutum ya ce mana kawo mu ɗan izala na asali masu yi da kwata a Jos, a ƙarya haka wallahi. Babu wani ɗan izala na asali yanzu, babu shi. Yan cina cina na bayan Allah, wasu na can ƙauye suna bauta Allahnsu don ba a taruwa duk alalace. Mala ya ce fagayyara ma biyu, shi kenan abin da aka gare sai ya canza. Yanzu ƙarin da aka gare mu babu, kai ka sani babu wanda za ka cewa ka kira bai zuwa, in ka kira wala bai zuwa, wala bai zuwa. Aya guda Allah ya ce wa man kafara ba'da zalika, wanda ya butulci bayan haka, fa ulaika humul fasiqun, sune fasikai. Yanzu banda lalacewa malaman mu na izala, mai kuɗi ka gina masallaci gada ne, sabon masallaci wa wai a tai ana kamu malamai izala, Alhaji ni za a ba limancin wurin nan, wallahi ni za a ba. Banda kana maƙiyan Allah, masallaci nawa aje ga na talakawa kun bar shi kadangare a ciki da awaki, sai na garkan mai kuɗi. Masallaci nawa akwai garkar talakawa ba su da liman? Amma da Allah ya baka kuɗi kai, akwai masallaci garin da wani mai kuɗi ya gina har waɗa sun kai fa wai shi da aba, kuma an baya limancin tsiyara na ta mai kanta wanda ya yanzu maciyaci na bai arzikin ba. Kaga malami ya bar masallacin garka tai ya na masallacin shiyarsu na gidansu, wai garkan mai kuɗi ya ba da sallah. Lalaci ya to gare ku, bakin wuta ya mutu gare ku, kuma wallahi sai mun waɗa muku duk bala'in da za ku yi, ku je ku yi ta zagin iyayenmu. Mu ya samu tsaya inda an ce mu tsaya, muna nan garka ya uwayenmu, masallatayenmu, kuma Allah ya samu albarka, ko mun gode. Kuma shi a ƙarshen karatu na yau, abin da ya zo daidai Allah ka ba mu.